Ce ni ne nake yin role ɗin Umma a wannan fim ɗin. To duk yan wannan shekarar wanda ta san drama, to za san wa ake nufi.
sun san
To tun wannan lokaci aka shiga har kuma kawo lokacin da muka zo muka fara tunanin a ya za mu yi a shiga harkoki irin na Kannywood, wato masana'antar fina-finai, wadda dai aka ɗan fara da kaɗan-kaɗan, kuma har aka zo aka zama ana fitowa sosai a cikin fina-finan, ana taka dukkan rawar da aka ba wa mutum ya taka. To wannan shi ne.
To shekarun aƙalla za su kai shekara nawa kenan tun daga farawa zuwa yanzu?
A to, in an ce tun daga farawa, idan na Kannywood ne, ka fahimta?
Eh.
To sai a ce tun daga kamar shekara 15 baya na Kannywood kenan. Amma idan an ce drama ce mai sunan drama, Yawwa, in an ce to drama ce mai sunan drama, to na sai a ce tun 1978, kaga akalla wajen shekara 40 kenan da wani abu.
Tun daga tun daga har gida kenan. Gaskiya Gaskiya ne, haka shekarun suke.
To wannan shine.
To baba, daga farawa zuwa yanzu wa'anne nasarori aka samu?
A nasarorin da aka samu suna da yawa. Domin dama da kaɗan kaɗan ake faro abu har kuma a zo a kai matsayin da Ake ganin yau gashi ikon Allah, tun muna kallon su Ɗan Kurma, su Ɗan Haki, su Gasorogo, su Karo da Goma, a yasa Alhaji Buguzin.
Akai gaci.
Mu kuma Allah ya kawo lokaci, mu kuma yau mu ake kallo.
Gaskiya ne.
To wannan yana ɗaya daga cikin godiyar Allah da kuma irin gwagwarmayar da idan da mun yanke mun ce ba za mu ci gaba da shiga cikin harkar ba, to da ba a samu damar kawowa matsayin da ake kai a yanzu ba a cikin wannan harka ta drama da fina-finai.
Wai shin baba, shin magana nan da gaske ne ko a'a shaci faɗi ne na mutane? Ka san kowa harkar fim akwai yanda ya ɗauke ta. Wani mutan gari suna kallon 'yan fim kamar 'yan iska ne. 'Yan fim watsatsu ne, duk wanda ya shiga fim kallon ɗan iska ake masa. Shin wannan zance haka ne ko a'a shaci faɗi ne kawai na wasu mutane daban da suke wa harkar ƙazamin kallo?
A to wannan ai in kana jin zance na rashin fahimta, shine zance na rashin fahimta. Duk wanda yake cikin wata sana'a ko wata harka, kowace iri ce, idan yana so ya zama ɗan iska a ciki, zai zama ɗan iska. In yana so ya fi wanda za a rinƙa kwatance da shi wajen mutunci da girmamawa, zai zama a cikinta. To wannan zance zance ne kawai na banza. Akwai mutanen kirki da yawa a cikin industry waɗanda ba za ka iya haɗa su da wani wanda yake tunanin shi baya harkar fim kuma shi mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka mutane suna da fahimtar abubuwa, sannan su da yawa mutane a society ɗinmu ba sa la'akari da kyan abin da izo. Kawai in ya zo kawai za su karɓe shi su sa shi a ransu a matsayin abu mara kyau, sai kuma daga baya ya zo ya zama mai kyan. In ya zama mai kyan kuma sai su rasa yadda za su yi su warware ɓatancin da suka yi wa abin.
Gaskiya ne. Kuma yawancin ma hakan in kaga ya faru, yawanci masu muzanta harkar daga baya su ne suke lallaɓa su ce ya za a yi su ma.
Haka yake mana, saboda mafi yawanci abin da suke faɗa ba gaskiya ce a cikin zuciyarsu ba. Ka fahimta? Mutane da yawa a cikin harkar fina-finai yanzu, in na kawo maka misali, na ce irin su yayana na Congo, irin su yayana Malam Inuwa, ka fahimta?
Eh.
Yauwa, su dattijan arziki Bello Isaja, ko ba haka ba? Da yawa da yawan irin waɗannan mutane dattijai a wannan harkar, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne baba.
Yauwa, suna da mutuncinsu wanda har yanzu sun fi da yawa wanda yake wa karkar kallon rashin mutunci mutunci.
Sosai.
To wannan shine.
To shin da gaske ne, ka san aka ce 'yan fim wannan na jin haushin wannan, waccan na jin haushin waccan, yawanci a tsakaninsu a fim ne za ga ana walwala ana nishaɗi, amma a zahiri wai ba wani magana ma suke da juna ba, ba kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu. Shin da gaske ne gaba suke a tsakaninsu, sai kawai a fim a ga an dage ana ba da yadda ya kamata, kamar a fili ma haka abin yake?
Ba haka ba ne. Abin da yake da akwai shine, duk lokacin da kake ƙoƙari ka yi nasara akan wani abokin da kake tunanin shi ma yana ƙoƙarin ya zama zakara, to dole wannan gwagwarmayar za ta sa a ga kamar ba kwa shiri, domin matsayin da yake kai kake ƙoƙari ka kai. Shi kuma ƙoƙari yake yi ya wuce nan ya yi ma fintinkau.
Gaskiya ne. Sosai.
Saboda haka duk abin da yake akwai competition, za ka ga kamar masu neman competition ɗin su biyu.
Za ka ga kamar ma ba sa shirya tsakaninsu.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa, fim abu ne mai kyau na wayewa da basira da ilimi.
Kuma ita harkar fim ɗin ma sai kana da ilimin da wayewa ma za ka iya yin sa.
Dole, idan ba ka da su, abubuwan da ake yi a ciki kana ji kana kallo ba za iya yin su ba.
Sai dai ka Kalla, Allah, haka ne.
To saboda haka wannan ya ja cewa duk abin da mutane suka haɗu suna neman sa, to ya zama competition. A cikin wannan neman competition ɗin sai kaga kamar wani da wani ba a shiri. Kamar tsari ne na siyasa.
Gaskiya ne.
Mafi yawanci 'yan siyasa in suka haɗu da 'yan uwansu, wanda aka yi takara da wanda ita takarar da wanda bai ci ba, sun fi kowa son junansu. Amma lokacin da ake fafata wannan, kowa yana so Kowa mantawa yake.
Gaskiya ne. Kowa manta yake da akwai wata alaƙa ma.
Saboda haka wannan rashin kyakkyawar fahimta ce ta menene harka ta neman abu a cikin rayuwa.
Gaskiya ne.
Kwata-kwata babu rashin zancen rashin jituwa, kuma dama ba za ka hana 'yan adam wani lokacin a samu sabawa tsakanin wani da wani ba.
Gaskiya ne.
Wannan kusan halitta ce ta 'yan adam, dole sai dai ka yi haƙuri da ita, ka kalli 'yan adam a haka.
Gaskiya ne. Malam Barau na shirin Daɗin Kowa kenan, wasa farin girki. To yanzu baba,